أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatuttuka sun gabata a baya wadda mun ga wasu daga cikin haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam da ke kanmu, wadda kuma kamar yadda muka sani, fatan kowanne daga cikinmu, burin kowa daga cikinmu shine ya samu kyakkyawan alaƙa da Imam alaihi salatu wassalam. Fatan kowa daga cikinmu shine ya zamana cewa Imam ya karɓe shi. Burin kowa daga cikinmu shine ya zamana cewa ya samu soyayyen Imam alaihi salatu wassalam. To abun tambaya anan shine, ta yaya za mu samu soyayyen Imam alaihi salatu wassalam? Wadda wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci, wadda shine amsar da za mu bayar a wannan zaman maki da zamu. Na farko, kamar yadda muka sani, samun alaƙa da Imam, da samun soyayyen Imam, da samun kusanci zuwa ga Imam, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wadda kowa yana fatan samun haka. To amma ta yaya? Hanya ta farko shine, kamar yadda muka sani, hanya ta farko na neman soyayya ko ma wane ne, na neman kusanci zuwa ga ko ma wane ne, hanya ta farko da masu magana suke faɗa shine aiki na harshe, bi ma'ana magana, ambato, zikirin wanda ake so da kuma wadda ake so a samu kusanci da shi. Kamar yadda muka sani, a rayuwarmu na yau da kullum ba wata soyayya ba tare da tana buƙatar magana ba, don haka dole akwai magana. Sai dai kamar yadda muka sani, mai neman aure, maganan da zai yi in yana neman kusanci da wanda zai aura yana da bambanci da kai misali in kana da wani malami kana neman kusanci zuwa ga malaminka da abun da za ka yi, sannan in kana neman ƙarin kusanci zuwa ga iyayenka da abun da za ka yi. To yanzu abun tambaya anan shine, a matsayinmu na wanda muke so mu samu kusanci da Imam alaihi salatu wassalam, wani irin magana za mu yi, wani irin zikiri za mu yi, wani irin ambato za mu riƙa yi wa Imam domin ya zama na cewa mun samu kusanci da shi? Wadda za mu ga a'immatu Ahlul Bait alaihi salam ba su bar mu a baya ba ta wannan ɓangare din, wadda sun bayyana mana hanyoyi da kuma cikakkun bayanai wanda za mu yi amfani da su domin kaiwa zuwa ga hadafinmu na samun kusanci da soyayyen Imam alaihi salatu wassalam. Wadda wannan yana bayyana a fili, sanannen hanya mai girma na samun kusanci da alaƙa kyakkyawa da Imam alaihi salatu wassalam shine ta hanyar addu'o'i. Kamar yadda za mu ga, na farko za mu ga misali muna da du'a'un nudba. Za mu ga du'a'un nudba addu'a ce wacce take sananniya. Kafin ma du'a'un nudba muna da du'a'ul ahad, wadda du'a'ul ahad addu'a ce wadda aka rawaito ta daga Imamu Sadiq alaihi salam, wadda ita wannan addu'a din an rawaito cewa duk wanda ya karanta wannan addu'an safiya 40, to Allah maɗaukakin sarki zai sanya shi daga cikin mataimaka Imamu Zaman arwahuna liturabi makdamihil fida. Sannan ruwayan ta ci gaba da cewa da zai mutu, mutum ya zama na cewa ya rasu kafin bayyanan Imam, to Allah maɗaukakin sarki zai tashe shi daga kabarinsa, ya zama na cewa ya zama cikin mataimakan Imam, ya ba wa Imam gudumawa. Wannan shine aiki na farko da ya kamata mai neman kusanci, mai neman soyayyen Imam, mai neman kasancewa cikin mataimaka Imam ya riƙe hannu bibbiyu, shine mene? Du'a'ul ahad. Du'a'ul ahad wadda sananniyan addu'a ne wadda ta fara da bismillahir rahmanir rahim, Allahumma rabban nuril azim wa rabbal kursiyyir rafi' zuwa ƙarshen addu'a din. Da haka wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Sannan in mutum ya yi tadabburi cikin kalmomin addu'an zai riski abubuwa da daman gaske. Wadda kamar yadda muka sani muna da bambanci tsakanin yin addu'a da karanta addu'a. Karanta addu'a daban, yin addu'a daban. To don haka mutum ya dage ya yi ƙoƙari ya zama na cewa addu'a yake yi ba wai karanta addu'a ba, bi ma'ana ya riƙa tadabburi da tafakkuri a cikin abubuwan da yake faɗa na addu'a din. Wannan kenan. In kuma hakan bai samu ba, to alal aƙalla ya riƙa karanta shi wannan addu'a din. Sannan hanya na biyu wurin samun soyayya da kuma kusanci da ƙauna na Imam alaihi salatu wassalam ta hanyar ambato, tunda dama dole ne kamar yadda muka sani ya zama na cewa masoyi na ambatan masoyinsa a kowane lokaci. Akwai ziyaratu Ali Yasin. Wannan ziyara ce mai matuƙar muhimmanci wadda Ita wannan ziyara ɗin an karɓo ta ne daga Imam alaihi salatu wassalam kansa. Bi ma'ana Imamul Mahdi alaihi salatu wassalam shine da kansa yake cewa, mu saurara mu ji. Imam alaihi salatu wassalam yake cewa: idza aradtum at-tawajjuh bina ila Allah ta'ala wa ilaina faqulu kama qala Allah ta'ala. To idan kuka so, idan kuna so ya zama na cewa kun fiskanci Allah maɗaukakin sarki da mu, bi ma'ana kun gabatar da mu, kun yi tawassuli da mu, kun yi tawajjuhi da mu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, ko kuma kuna so ku fuskance mu, to ga abun da ya hau kanku, ku ce kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa: salamun ala ali yasin, har zuwa ƙarshen addu'an inda take cewa assalamu alaika ya da'i Allahi, har zuwa ƙarshen addu'a saboda gudun tsawaitawa. Don haka ziyaratu ali yasin sanannen ziyara ne, sannan kuma mutum ya zama na cewa yana karanta ita wannan ziyara ɗin. Saboda mene? Abun da muke fata shine samun alaka, samun kusanci da Imam alaihi salatu wassalam. To sannan kuma Imam da kansa yake cewa duk wanda yake so ya fiskanto mu, ya samu kusanci da mu, ya samu alaka da mu, to ya faɗi kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa, wanda salamun ala ali yasin makta ne da ke cikin Alkur'ani mai girma. Sannan kuma Imam ya ƙarisa ya ci gaba da shi wannan addu'a, wannan ziyara ɗin. Da haka wannan ziyara ne da take da matuƙar muhimmanci ga mai jiran Imam, mai son samun kyakkyawan alaƙa da Imam alaihi salatu wassalam. Sannan abu na uku mai muhimmanci shine mene? Du'a'un nudba. Mutum ya zama na cewa wannan addu'a ne da kamar yadda muka sani ana karanta ta a ranar idudduka. Muna da ranar Juma'a misali, muna da ranar idin karaman sallah, muna da ranar idin babban sallah, muna da ranar idin Gadir. Duk waɗannan ranaku ranaku ne da ake karanta du'a'un nudba. Wadda du'a'un nudba sananniyar addu'a ce da falalanta da kuma muhimmancinta ga mai jiran Imam alaihi salatu wassalam, ga mai fatan samun kyakkyawan alaƙa da Imam alaihi salatu wassalam. Ta yadda za mu ga cewa duk wanda kake yawan ambatonsa, sannan kamar yadda muka sani, duk lokacin da ka ce assalamu alaika ya sayyidi wa maulai ya hujjatallahi ala ardihi, ko kuma ka ce assalamu alaika ya imamul mahdi, ya Imam al-Mahdi, wannan sallaman zai je zuwa ga Imam, sannan Imam zai amsa maka. To ina kuma a ce ba wai sallama kawai kake yi ba, kana ziyartansa, kana yi masa addu'o'i, yaya muke tunanin alaƙan mu zai kasance da Imam? To don haka wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci ya zama da cewa mutum yana yinta ko kuma mu ce yana karanta ta, in ma yin addu'an ba zai samu ba. Sannan sai hanya ta huɗu shine addu'an da ake ko ziyaran da ake yi wa Imam alaihi salatu wassalam a kullum bayan sallan asuba. Akwai ziyara, akwai addu'a da ake yi kullum bayan sallan asuba, ana ziyartar Imam alaihi salatu wassalam da shi, wacce wannan addu'a ta fara da cewa Allahumma balligh maulaya sahib zaman salawatullahi alaihi عن جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها وبرها وبحرها, har zuwa ƙarshen addu'a. Wannan addu'a ne da ake so kullum mutum ya ziyarci Imam alaihi salatu wassalam da shi bayan sallan asuba. Wannan kenan. Sannan abu na huɗu da mutum mai jiran Imam, mai son samun kyakkyawan alaƙa da Imam da soyayyen Imam ya riƙe, abu na biyar shine addu'an da ake karantawa, ziyaran da ake yi wa Imam, addu'an da ake yi masa duk ranar Juma'a. Wadda za mu ga wannan addu'a ne da aka karɓo daga Imamun Rida alaihi salatu wassalam, inda farkon addu'an ya fara da cewa Allahumma dfa an waliyyika wa khalifatika wa hujjatika ala khalqik wa lisanika al-mu'abbar anka an-natiq bi hikmatik. Za mu ga wannan addu'a ce da ake yi kullum a duk ranar Juma'a. Don haka wannan addu'a ɗin ba ta ƙare ba kenan, tana da tsawo, amma muna kawo kaɗan ne domin ya zama na cewa ba a tsawaita ba. Don haka sai ya zama na cewa mutum ya nemi addu'an a Mafatihul Jinan, ya zama na cewa ya yi amfani da ita. Sannan baya ga wannan, addu'a na shida da mutum zai riƙe domin ambaton Imam, domin samun kusanci da Imam, domin samun soyayyen Imam, shine addu'an da ake yi a ƙunutin ranar Juma'a. Wadda ita wannan addu'an Sayyid Ibn Tawus ya rawaito ta a cikin littafinsa Jamalul Usbu', wadda An karɓo daga Abil Hasan Rida alaihi salam annahu qal, Imam Abul Hasan Rida, an karɓo daga Abul Hasan, Imam Rida kenan, alaihi salatu wassalam, wadda yake tambayan ɗaya daga cikin sahabbansa, annahu sa'ala Muqatil bin Muqatil, ya tambayi wannan sahabin nasa, ayyu shay'in yaqulun fi qunut salatil jum'a, me suke cewa, me mutane ke cewa, me 'yan Shi'a ke cewa, wani addu'a 'yan Shi'a ke yi a kunutin sallan Juma'a? Qala, sai shi wannan yake cewa, qultu, sai shi mai maganan wanda aka tambayin kenan, wanda Imam ya tambaye shi, yake cewa ma yaqulun nas, muna faɗan abun da mutane ne suke faɗa. Faqala, sai Imam alaihi salatu wassalam yake cewa la taqul kama yaqulu, la taqul kama yaqulun, kada ku faɗi irin abun da suke faɗa. To ya Imam, me za mu faɗa? Sai Imam yake cewa walakin qul Allahumma aslih abdaka wa khalifataka bima aslahta bihi anbiya'ika wa rusulika. Gashi nan har zuwa ƙarshen wannan abun da Imam alaihi salatu wassalam ya yi umarni da a riƙa karantawa a ƙunutin sallan Juma'a, wadda ya zo a cikin littafin Jamalul Usbu, shafi na 256, wadda wannan yana da matuƙar muhimmanci mutum ya zama na cewa waɗannan hanyoyin, waɗannan addu'o'in da waɗannan ziyarorin mutum ya riƙe su da kyau, ya kuma muhimmantar da su, saboda waɗannan suna cikin abubuwan da za su kai mutum zuwa ga Imam, za su samar wa mutum alaƙa kyakkyawa da Imam alaihi salatu wassalam. Don haka wannan hanya na farko kenan. Sannan kuma za mu yi magana insha Allah ta'ala a karatun da zai zo akan hanya na biyu, shine tunda kamar yadda muka sani, shi neman soyayya da neman kusanci da neman ƙauna zuwa ga kowane mutum yana da buƙatan akwai hanyoyi mabambanta. Hanya ta farko shine hanyar ambato. Gashi nan kuma Ahlul Bait alaihi salam sun kawo mana hanyoyin da zamu riƙa ambaton Imam, zamu riƙa ziyaran Imam, zamu riƙa yi wa Imam addu'a, ta yadda zai zama na cewa a kowane lokaci a kwakwalenmu da zuciyoyinmu da jikunanmu muna tunawa da Imam alaihi salatu wassalam. Sannan muna da kyakkyawan alaka da shi, muna masa sallama a kullun yana amsawa, muna ziyartansa yana karɓan ziyara, muna masa addu'a. To don haka zamu ga cewa wannan zai ba mu kyakkyawan alaka da Imam alaihi salatu wassalam, wadda kuma akwai wanda zai zo shine samun alaƙa a aikace, wadda shi za mu gani a nan gaba, ta yaya mutum a aikace zai samu alaƙa da Imam alaihi salatu wassalam, wadda shi ne zai zo a nan gaba. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma ba mu ikon sauƙi abun da ya hau kanmu na haƙoƙin Imam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.